Har yanzu dai Kilishi tana nan a kan bakarta ganin cewa lallai fa sai Sumayya ta bar wannan gida. Inda a yanzu haka dai Abba Galadima ya yi ruwa ya yi tsaki ganin cewa sai ya ga Kilishi ta kasa taka rawar gani a cikin wannan gida, sabida Kilishi ita kaɗai ce take musgunawa Sumayya kuma take hana ta gaban hantsi. Duk wasu waɗanda suke yi wa Sumayya rashin mutunci, to ta sanadiyyar Kilishi ce. Daga lokacin da aka ce yau Kilishi ta gyaru, ta daina abubuwan da take yi, to babu makawa sauran mutanen da suke gidan su Abba Galadima to lallai za su sauko kuma su rissina su yi wa Sumayya biyayya yadda take so. To a yanzu haka dai wajen lokacin da aka je aka kai ƙara wajen Mai Martaba tsakanin Kilishi da kuma Abba Galadima da Fulani, amma ba abin ya ci tura, inda Kilishi ta nuna cewa ita fa sam ba ta yarda da wannan hukunci da Mai Martaba ya yanke ba. To shin ya kuke gani, me zai iya faruwa a yayin da Kilishi ta zauna ta dawo gidan mijinta domin mijinta ya ƙare mata faɗa da kuma jan hankali? Hakan ma ya ƙara fusata Kilishi a yayin da ta nuna mai cewa ya tashi ya fita ya ba ta guri, don haka tana so ƙwaƙwalwarta ta yi refresh. To masu sauraro, a cikin wannan ƙayataccen shiri dai mai dogon zango na cikin shirin Labarina, inda ake ta taɓuka cakwakiya mara adadi, ko kuma in ce cakwakiyar nan ƙara ƙaruwa take, ganin kowa da kowa na so ya burge. Shin me kuke tunani tsakanin wato Firasdo da kuma wacce yake karewa? Alamu dai sun nuna akwai ƙanshin nasara a tattare da wannan alƙalanci da ake yi, a yayin da Firasdo ya samu nasara a wajen ɗaukaka ƙararsa, inda a yanzu haka dai Firasdo ya fara jin cewa ya kamata ya fa su fara soyayya da wannan wacce ya yi nasara a kanta. To masu sauraro, a yanzu dai ƙofar taku ce, shin ya kuke tunani, za ku iya harsaso cewa wannan lamari za a iya kasancewa masoya ko kuma dai ba za a iya kasancewa masoya ba? To a yanzu dai mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking. Kada ku manta da subscribe a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu dai babu shakka mahaifin Firasdo ya yi farin ciki nesa ba kusa ba, a yayin da a baya ya yi wa Firasdo umarnin cewa ya ajiye wannan aiki ya zo ya rungumi aikin kamfani, inda Firasdo ya nuna cewa zai yi duka guda biyun, zai yi aikin kamfani kuma zai hidimtawa al'umma kuma zai tsayawa mai gaskiya, zai kauda maƙaryaci, duk dai a cikin wannan al'amari. Wannan yana ɗaya daga tabbacin cewa fa a yanzu Firasdo ya yi hankali kuma ya canja daga ɗabi'un da aka san shi da shi a baya. To a yanzu dai wasu sababbin ɗabi'u ne suke ɓullowa masu kyau a tattare da Firasdo. Hakan ma ya ƙara nisar da mutane da yawa. A yanzu haka dai za mu so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking da subscribe a cikin wannan ƙayatacciyar tasha. Idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.